أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko, muna yi wa Allah godiya da Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin ikonsa ya ba mu dama muka halarci wannan azumin. Wannan azumin da muka halarta ba ƙarfinmu ba ne, kuma ba ikonmu ba ne, ba wani dabara muke da shi ba, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ne mana ni'ima. Wasu Allah bai ba su iko ba, duk da kuma suna da buri da kwaɗayi na su ga cewar azumin nan sun halarce shi, tuma kuma Allah bai ba su iko ba, amma mu kuma Allah ya ba mu. Daga lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗan adam ƙari na shekaru ko na kwanaki, to alheri ne. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na faɗa da kansa yana cewa khairun nas man tsala umuruhu wa hasuna amalu. Mafi alherin mutane shine wanda shekarunsa suka tsawaita kuma ayyukansa suka zama akwai nagarta a cikinta. To aka samu irin wannan ɗan adam ya samu alherin da yake buƙata a duniya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana wasu abokai guda biyu, ɗayansu sai ya mutu a wajen jihadi, ya yi shahada kenan. Kowane ɗan adam yana masa farin ciki. To kuma sai ake duba abokinsa, shi kuma bai samu wannan shahadar ba. Shi kuma abokin bayan kwana guda sai Allah ya masa rasuwa. Amma rasuwar da ya yi ba rasuwa ce irin ta shahadar wancan ba. To abin da al'umma suka rinka tunani kamar wancan ya samu na ƙasa a rayuwarsa, dan ɗan uwansa ya yi shahada, shi kuma ya mutu ba irin mutuwa ta shahada ba. Amma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa musu yake cewa ba ku san alherin da ya samu na wa'annan kwanukan da Allah ya ƙara masa ba. To kinan daga lokacin da ka samu ƙarin kwanaki a duniya, to kuma ka samu ƙarin alheri. To shi yasa muke wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da ya ƙara mana kwanaki muka kai wannan gacin da muke ciki. Kuma muna buri Allah ya ƙara mana da yawa, amma a cikin alheri, kuma Allah ya kauda mana da sharri. A shekarar da ta gabata kamar yau mun tsaya a cikin Suratul Hud ne. Kan nan ayar da muka tsaya a Suratul Hud ita ce aya ta 19 a cikin Suratul Hud. Aya ta 18 da kuma ta 19 a cikin Suratul Hud, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana mana bayani ne akan wani abu, shine wata al'umma da ta ƙirƙiri ƙarya ta jingina shi ga Allah Tabaraka wa Ta'ala na farko. Kan nan kuma al'umma ba ta tsaya iya nan ba, kan nan ta yi aiki tukuru don ta ga ta toshe gaba da tafarkin Allah ɗin. Shine sai al'umma ta aikata wasu irin barna manya-manya guda biyu. Ƙirin ƙarya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah da kansa yake cewa babu zaluncin da ya kai shi. Allah ke cewa wane ne yafi zama azzalimi mimman iftara ala Allahi kadhiban, fiye da wanda ya ƙirƙiri ƙarya jingina ta ga Allah. Daga cikin ƙirƙira ƙarya ka jingina wa Allah shine ka ji kai wani ya cancanta a bauta saɓanin Allah Tabaraka wa Ta'ala, ko a jona bautar wani ga Allah a jingina ta kenan. Shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fi ƙarfin wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙarfin a haɗa bautarsa da wani. Ko kuma ɗan adam ya riƙa kallon akwai wani addini wanda daidai ne, wanda ya saɓa wa addinin da Allah ya ce shi ne addini a wurinsa. Da Allah na cewa inna dina inda Allahil Islam. Yace to shi fa addini a wurin Allah shine musulunci. Kenan duk wani addini da ba musulunci ba to ba daidai ba ne. To daga lokacin da ɗan adam yake kallon shi yanzu akwai wani addini da yake kallon yayi mar daidai ba addinin da Allah ya ce daidai ba ne, to shi ma wannan kirin ƙarya ne ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. To idan kuma mutum yayi wannan yayi zalunci, babban zalunci wanda ɗan adam sai dai ya tuba a duniya, amma a lahira Allah ba zai karɓi tubansa ba. Domin Allah da kansa yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. A ranar lahira Allah Tabaraka wa Ta'ala baya gafarta yin shirka da shi. Kenan daga lokacin da ɗan adam ya mutu, idan mutum ya mutu da wata shirka wadda yake yi ga Allah, to Allah ba zai yafe masa ba. To sakamakon wannan mutumin gidan wutar jahannama, Allah kada ka samu a cikinta. To sannan kuma na biyu, idan ɗan adam kuma a duniya yake, shi kuma babu zunubin da Allah baya yafewa.
Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Allah ce ya ku bayina da kuka yi wa kanku azarbabi, kada ku yanke ƙauna daga rahama da hasu na Allah tabaraka wa ta'ala, ba a yi. Domin shi Allah babu zunubin da Allah baya gafartawa. Kenan dukkanin zunubi na duniya Allah tabaraka wa ta'ala yana yafe su, amma ban da shirka. Ita kuma shirkar a lahira, amma a duniya in ka ce ya rabba yafe, sai Allah ya yafe ma. Hasalan Allah farin ciki yake idan bawa ya ɗaga hannu ya ce a yafe masa. Babu wani zunubi da ya girma a wurin Allah da Allah ba zai iya yafe shi a duniya ba. To amma Allah ya wa ɗan adam iyaka. Kamar inda Allah yake cewa kada ka sake ka mutu sai kana musulmi. Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Duk yanda za ka yi a matsayinka na ɗan adam, kada ka yadda a ce ka faɗi ka mutu kuma kai ba musulmi ba ne. Idan kai haka to ɗan adam ya yi asarar komai a rayuwarsa. To shine anan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana wannan sunfi na farko, waɗanda suka ƙirƙiri ƙarya suka jingina ta ga Allah. Wannan shine halin mushrikan Makka, kuma shine halin wasu wawaye a wannan zamani. Wa na kira wawaye? Mutumin da ya zaɓi ya bauta wanda ba Allah ba. To kowane abu ne ma wannan abin, domin duk wani abin da ba Allah ba to yana buƙatar Allah domin rayuwarsa ne. Amma kuma wanda yake shi kuma Allah baya buƙatar kowa, domin Allah alhayyul qayyum ne. Shi Allah a raye yake kuma yana tsaye da karan kansa. Bi ma'ana Allah baya buƙatar ka dan ya rayu. Allah baya buƙatar wani dan tabbatuwarsa. Baya buƙatar halittu dan ya zama shine almaliku. Shi yasa an zaka ce Allah almaliku ne, kaga ai mai mulki ne, mamallaki. Amma mamallakin da Allah ya kasance baya buƙatar halittunsa kafin ka kira shi mamallaki. Dan mallakan nan da wannan sunan tana nan tun fil azal, tun kafin kai ɗin, kafin babu kai, kafin ita ma babu, malamai suka ce babu ita. To Allah yana nan a matsayinsa na almaliku. To kenan baya buƙatar ka don rayuwarsa, baya buƙatarsa don komai. Siffofin Allah tabaraka wa ta'ala da sunayensa suna nan tun fil azal, ba a buƙatar ka kai. To wannan shine Allah, to kuma shi cancanta a bautawa. To mutumin da ya ƙirƙiri ƙarya jingina shi ga wannan, babban ɓanna yayi, sai Allah ya kira shi azzalimi. Za ku yi mamaki, Allah da kansa a cikin wata sura yake gaya mana cewa ita fa zalunci shirka ce. Yace inna shirka la zulmun azim. Ita fa shirka shine zalunci mafi girma da ɗan adam zai aikata. To anan kuma sai Allah ke cewa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhib. Waye ya fi zama azzalimi fiye da wanda zai wa Allah kirin ƙarya? To kun ga zunubin wannan mutumin yayi daidai da shirka ko kuma yana nema ma ya ɗara shi. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Dan daga nan ɗan adam bai tsaya akan hakan ba, kuma sai ya tafi wani abu na daban. Me ya tafi da shi na daban? Shine kuma ya hana al'umma su fahimci waye Allah. Shine yayi wani abin da muke kira as-saddu an sabili. Shine ɗan adam ya hana al'umma su fahimci Allah, ko ya zama yayi shi ƙarara, ko kuma ya zama yayi shi a ɓoye, ko ya yi shi da ilimi, ko ya yi shi da jahilci. In dai ya hana a fahimci Allah tabaraka wa ta'ala, ya shiga cikin wanda za mu yi bayanin sa a yanzu. Mafiya akasarin mutane sukan hana al'umma fahimtar Allah ba tare da shi ma ya san yana wannan ɓarnar ba. Domin duk wani aikin da ka aikata a duniya, akwai wanda yake kallon abin da kake yi daidai ne. Wannan haka muke a rayuwarmu. Duk yanda kake kallon baka kai komai ba a rayuwa, wani na kallon ka kai kuma ka kai komai ɗin. Duk yanda kake kallon kanka a matsayin baka da arziki, wani kuma yana ma kallon kai mai arziki ne. Duk wanda kake kallon kanka a matsayin jahili, wani gani yake gurinka zai zo ya nemi ilimi. To shi yasa duk wata ɗabi'a taka da ka aikata a duniya mummuna, da kuma duk wani hali naka da ka bayyana shi ga al'umma, to tana taimakawa wani ko wajen ya bauta Allah ko wajen ya saba masa. To kuma ɗan adam ya sa wannan a zuciyarsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sanna fil islami sanatan hasana. Duk mutumin da a cikin musulunci ya sunnanta wata sunna kuma kyakkyawa, Allah ce to kana da ladan wannan sunnar da kuma ladan wanda ya yi aiki da wannan sunnar. Domin menene wannan sunnar? Shine ka aikata wani abu wanda wani ɗan adam zai kalla kuma ya kwaikwaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin saboda wani abin da ya faru, don kusan ba wai bakon abu aka kirkira ba.
Amma wani abu ne ɗan adam ya aikata kuma sai aka kwaikwaye shi, sai manzon Allah ya faɗi wannan bayani. Domin sallallahu alaihi wasallam wata ran yana tare da sahabbansa, sai ga wasu mutane sun zo suna sanye da tufafi irin na buzu wanda ɗan adam zai sa a jikinsa ko tufafin fata, suna rataye da takubbansu, kuma mutanen arami. Manzon Allah ya kalle su sai ya ga alamar talauci tare da su, saboda tausayi na manzon Allah. Kusan manzon Allah mutum ne mai tausayi. Allah da kansa ya faɗa mana a cikin Alkur'ani cewa na tausayi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahim. Haka Allah ya faɗa mana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya aiko mana shi game da mu ne. Allah ya ce yana da rangwame kuma yana da tausayi, sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa manzon Allah da kansa yake cewa arrahimuna yarhamuhumur rahman. Duk waɗanda suke da irin wannan tausayi, Allah tabaraka wa ta'ala zai yi masa rahama, su ma ya ci kansu ranar tashin alkiyama. Manzon Allah mutum ne mai tausayi. Wata ran jikarsa ta halarci mutuwa, Zainab ‘yarsa ta kira shi ya zo ya kalle ta don ya ɗan bata kulawa na wanda bai da lafiya. Da ya ɗauki jikarsa a gabansa yana kallon tana hankoron mutuwa, sallallahu alaihi wasallam baya cetonsa, bai isa ya ceci wanda Allah ya rubuta mata mutuwa ba. Ta Allah ke cewa kalla idza balagati taraqi wa qila man raqa wa dhanna annahu al-firaq. Allah ke cewa idan rai ta kai makoshi, mutuwa ta zo kenan, za a yi kuwa a ce wa ya isa ya mata magani. Wannan ran wa zanna annahu al-firaq, a ranar ya tabbatar zai bar duniya, amma babu wanda ya isa ya cece shi. Haka manzala ke ɗauke da jikanyarsa yana kallo tana hankoran mutuwa ma bayan da zai da ita. Shine sallallahu alaihi wasallam sai aka ga hawaye yana fitowa daga idanunsa. Lokacin da hawayen ya fito, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, har da kai? Dan manzon Allah ya hana sai niyaha. Niyaha shine kukan mutuwa, amma ba kowace irin kukan mutuwa ba, kuka na yaga tufafi da kuma faɗin wasu maganganu kai ka ce kana kawo ƙarar wanda ya ɗauki wanda ya fi ka sansa ɗin, shine Allah. Sai suka ce, Rasulullah, har da kai? Sai ce, a wannan ba niyaha ba ce, wannan wata rahama ce da Allah yake sanya ta a zuciyar wanda Allah ya so daga cikin bayansa. Kenan manzon Allah mai tausayi ne. To da manzon Allah ya ga wayannan mutanen, ya ga talaucin, sai tausayi ya kama shi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya hau kan mumbari yayi wa'azi, ya kuma shajja mutane akan su taimaka. Kuma sai jama'a suka yi shiru. Kun san ɗan adam da dukiya, wani lokacin sai kamar wa'azi kuma ka ƙara maimaita masa kafin hannunsa ya iya shiga a jihunsa har ya fito da wani abu. To waɗannan da ake wa wa'azin waɗanda su ne mafi alherin halittu ne. Haka suka zauna suna jiran lokaci. Daga baya wani mutum cikin sahabban sai ya zo da kaya na hatsi a tare da rigarsa ko hannunsa, yana tafiya da abin ma yana zuba. Ɗan ƙanƙani ne, bai taka kara ya karya ba. Da ya ɗauko kayan sai ya kawo, da suka ga ya kawo wannan dukiya ta abinci, sai kowa ya fara kawowa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, to man sanna fil islami sanatan hasanan, duk mutumin da ya sunnanta wani abu kyakkyawa a cikin musulunci, to yana da ladan wannan abin da kuma ladan wanda ya kwaikwayi wannan abin ya yi shi bayan shi. To wannan shine a taƙaice. Shi yasa nake so ka gane a matsayinka na ɗan adam, duk wani abin da ka aikata a duniya wani zai kwaikwaye ka. Idan mummuna ne, wani ya kwaikwaye ka. Idan kyakkyawa ne, wani zai kwaikwaye ka. Kuma duk mutumin da ya kwaikwaye ka, in dai kyakkyawa ne, to kana da lada ba tare da an tawaye masa ladansa ba. Idan kuma mummuna ne, manzon Allah yake cewa kana da wuzuraha min gairi ayyan kusa min auzarihim shay'an. Bi ma'ana kana da alhakin ba tare da su kuma an cire musu alhakinsa da ɗaya ba. Kenan duk wani aikin da kai a duniya, kai taka tsantsan, wani na kallon ka, musamman a ce al'umma suna kaddara ka ko ba su kaddara ka, wani ɗan adam yana kaddara ka a rayuwarka. Babu na ƙarshen mutum a duniya, don na ƙarshen mutum kuma za ta iya ka samu na farkon mutanen kuma shi yake sha'awa a rayuwarsa. Kenan duniya tana nan tana tafiya haka, ba za ka lokaci wannan shine na ƙarshe ba, ba kuma za ka ci wannan shine na farko ba. Ba dai wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja, kan nan kuma sai sahabban manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama. To da Allah ya ba mu labari akan waɗannan mutane, na farko sun yi wa Allah kiran ƙarya, Allah ya sa ba ma cikin su. Na biyu, sun yi wasu ayyuka da suka hana mutane su fahimci addini, imma da gangan, imma da jahilci, imma kuma wani abu ya faru kuma wannan abin ya zan hanyar toshewa ga barin tafarkin Allah. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya ta 20 ta cikin Suratul Hudu, Allah zai faɗa mana sakamakonsu da kuma ya Allah zai mu'amalance su. Shine Allah yake cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون.
Wato Allah maɗaukakin sarki shine Allah. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauko mana wata magana kuma sai aka shigar da wani ilimi a ciki. Duk mutumin da yake yi wa Allah karan tsaye kuma yake tsayawa yake kallon ba a isa abu Allah Tabaraka wa ta'ala ba, zaka ga ɗabi'atan yana ji da wani ƙarfin da ya ƙirƙira wa kansa, shi yake kallon yana da shi. Imma yana ji da dukiya wanda yake kallon ita dukiyar ta ishe shi, imma yana da 'ya'ya wanda yake kallon sun isan mar, imma kuma yana da wani mulki da yake kallon wannan mulkin zai ba shi kariya. Da haka akan wannan sai yake kallon ya gagari kowa a duniya. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana cewa irin waɗannan mutanen da Allah yake bayani a kansu, ula'ika lam yakunu mu'jizina fil ardi, waɗannan ba su kasance masu gagara Allah a doron ƙasa ba. Al-ijaza a wannan gurin shine ba su iya gujewa Allah Tabaraka wa ta'ala, ba su iya kubcewa azabar Allah idan Allah ya tabbatar da ita a duniya a kansu. Kenan ɗan adam yana zaune a duniya ba shi da wata kariya ko kaɗan. Kamar a ce ɗan adam ne garkuwar jikinsa ta lalace, duk cutar da ta zo ba ta iya ba wannan cutar kariya ta kasa kaiwa gare shi. To haka ma ɗan adam ɗin da zai zauna a ce bai da tsaro ko misƙala zarrata. To shine Allah yake mana bayani akan irin wa'annan, cewa yanda kake ta kallon wannan mutumin fa da irin wa'annan mutanen, su fa ba su gagari Allah a doron ƙasa ba, ba sa iya kubcewa azabarsa, domin kuma sai ta tabbata gare su. Ita kuma azaba ta Allah tana samun mutum a duniya kuma tana samun mutum a lahira. Ɗan adam bai isa ya kubce musu ba. To haka ma ni'ima ta Allah Tabaraka wa ta'ala tana samun mutum a duniya kuma tana samun mutum a lahira. Idan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ga wata ni'imar da za ta samu ɗan adam, wallahi babu ɗan adam ɗin da ya isa ya da ita gabarin ka. To haka ma ita ma tashin hankali da fitina. To waɗannan mutanen duk inda suke ji da kansu, amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su dama. Domin shi Allah madaukakin sarki, mutum zai zo ya taɓanna, sai kuma Allah ya ba shi dama. Wannan daman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi ba wai ya gagari Ubangiji ba, ba kuma babu yanda za a yi da shi ba. Abubuwa ne da dama. Na farko, ya samu dama ya ce ya tuba. Na biyu, Allah ce li yazdadu isman, dan ya ƙara tara zunubai, domin azabar da aka yi masa tanadi har yanzu bai aikata zunuban da za su cancance ta ba. To kuma sai a ba ɗan adam dama sai ya ta aikata manya-manyan zunubai a duniya. Shi kuma lokacin da yake aikata wannan zunuban, gani yake babu wanda ya isa ya ji da shi. Amma kuma ran da Allah ya tashi ɗauke shi, sai ya ɗauke shi lokaci guda, babu wanda ya isa ya hana Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Allah yake cewa da kansa, irin waɗannan mutanen ba su iya gagara Allah a doron ƙasa, ba su isa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya halaka al'ummu kala-kala, wasu labari muka ci, wasu a idanunmu a duniyan nan. Mun ga wata al'umma wanda Allah Ubangiji ya yi wa ƙarfi da, amma yanzu an waye gari babu wannan ƙarfin. In ma tsufa ya dawo da su ƙasa, in ma talauci ya kai su ƙasa, in ma rashin lafiya ya kai su ƙasa, in ma kuma mutuwa da Allah ya ƙaddara masa ta ɗauke su. Wannan baka buƙata sai an maka dogon sharhi, domin a matsayinka na bil'adama kana kallon wannan. Da idanunmu muna kallo, muna kallon wata al'umma da muke kallon wasu ne, amma yanzu gashi sun waye gari ba wasu ba ne. To yadda kaga haka, kai ma yanzu ana ma kallon wani ne, wata ran sai an waye gari ba wani ba ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi da kansa yake cewa haqqun ala Allah Allah ya tafi ashay'u min ad-dunya illa wada'ahu. Cewar haƙƙin Allah babu wani abin da zai ɗaukaka a duniya face Allah ya aje shi, ko da ko abin alheri. Duk inda ya ɗaukaka zai kai wata gaba, to kuma sai Allah ya soke abin. Haka ɗan haka Allah tabaraka wa yake al'amuransa. Kenan babu wani abu a duniya wallahi sai Allah ya kai abin ƙasa ko me shi, in ma mutuwa, in ma wani abu wanda ya kama da wannan. Kan na al'ummu sun shuɗe a baya, in aka ce da kai ina Fir'auna yanzu, Allah Ubangiji ya ɗauke shi, kuma an masa halakarwa, halakarwa ta wulaƙanci. In aka ce da kai ina manyan kafirai su Abu Jahal, su Abu Lahabin, waɗanda suke kallon sun kai wata gaba a duniya, yanzu ina suke? To hatta mutanen kirki Allah bai basu ba. Babu wanda ya kai manzon Allah nagarta, ina yake sallallahu alaihi wasallam? Duk da Allah na ƙaunarsa, Allah ya ɗauke shi. Al'ummun da suka shuɗe a bayan ƙasa shekaru 200 da suka wuce, a wannan ƙasar da muke mun tabbatar akwai mutane, amma yanzu hal tasma'u lahum riksa? Shin akwai wani bayani da kake ji ta kansu? Ka ji wani bayani a kansu yanzu? Hatta sunayensu ya ɓace mana. Amma sun taɓa rayuwa a duniya. Rayuwar da suka yi akwai sarki, a rayuwar da suka yi akwai soja, akwai ba'askari, a shurɗa, ɗan sanda akwai su. A wannan rayuwar da suka yi akwai ɓarawo, a wannan rayuwar da suka yi akwai ɗan fashi, a wannan rayuwar da suka yi akwai wanda yake cewa shi fa ba a isa ba. Amma yau an waye gari babu kowa. Fa hal tara lahum min baqiya? Shin akwai wanda ka gani a cikin su yana raye yanzu? To haka mu ma yanzu muna raye a doron ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake faɗa mana, yace ala ra'asi mi'ata sana, sahabbansa yake faɗa, yace nan da shekara 100 la yabqa mimman huwa ala zahar al-ard al-yawm nafsan manfusa. Yace duk wanda yake doron ƙasa yake numfashi a yau, nan da shekara 100 babu wani rai da za ta numfasa a cikin su, kowa sai ya mutu. Wannan faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To yanzu wannan zamanin ya tafi. Idan muna bayani akan rayuwa ta manzon Allah da sahabbansa da kafirai da sauransu, da kafiran da sahabban da munafikan da wanda yake son sai an yi kaza, yau babu kode a cikinsu. Wannan ya isa ka fahimta cewar da Allah ke cewa ula'ika lam yakunu mu'jizina fil ardi, cewar wata aba ce da idanunka ma yana nuna maka shi. Waɗannan ba su gagara Allah a doron ƙasa ba. Haka daga lokacin da ɗan adam yake wannan ɓannar, bai gagari Allah a doron ƙasa ba. Akwai wata illa ta biyu, wa ma kana lahum min dunillahi min awliya. Allah ce in dai ba Allah ba, ba su da wani majibincin da zai tsaya musu ya hana wannan azabar samun su, ko ya nemi alfarma ya ce kada a yi musu wannan azabar, ba su da shi. A duniya kana iya ji da kanka domin kana tunanin kana da wani. A duniya kana iya ji da kanka domin kana tunanin kai ne wani. Amma yau an wayi gari a lahira ɗan adam ba shi da kowa sai Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ke cewa la kowa zai zo mana shi kadai. Allah ce wa ya'tina ne farda, zaka zo mun kai kadai, babu kowa tare da kai. Abin da ya rage maka abu ne guda ɗaya, inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada duna zalika fala yalumanna illa nafsa. Magana ke cewa ayyukan ku ne gashi za a tattara su, a haɗa su, a lissafa su, kan na a cika muku ita. Duk mutumin da ya samu alheri ranar tashin alkiyama ya gode wa Allah, wanda kuma ya samu sabanin alheri fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa. Domin Allah Ubangiji ya baka duk wata dama a duniya. To kuma a wannan lahirar da muke faɗa babu wanda zai tsaya ma. In a duniya ne zaka ce ina da wani, a wannan duniya zaka waye gari ka zo ka ce to ai ina da shugaban ƙasa, in na kira shugaban ƙasa in ya ga miss call ina ma zai kira, ko kuma a'a in na ga shugaban ƙasa ma zai kira ni miss call 10 in ki ɗauka, kuma gobe ya kira ni ya roƙe ni saboda ni wani ne. Zaka iya faɗin wannan. To amma a lahira ba, a lahira baka da kowa daga kai sai Allah. Allah ke ce to waɗannan mutane maɓarnata to ranar kiyama ba su da wanda zai tsaya musu, shine ba su da wani waliyi, Ba su da wani majibinci kwata-kwata, kuma ba su iya hana azabar Allah Tabaraka wa Ta'ala ta tabbata a kansu. Allah ya yi zai musu azaba a duniya, ya yi musu azaba a lahira. Kuma Allah ya faɗa mana dama irin azabar duniya. Azabar duniya ma'ishatan danka ne, wata irin rayuwa ce mai kuncin gaske. Allah ya sanya ɗan adam wata irin rayuwa mai kunci, wallahi kowa na murmushi, kai baka isa kai ba. Kuma ko da ka yi murmushin a fuska, kai dai yaƙe kake, sai dai wanda yake jahili ya kasa gane yaƙe kake. A fili mutane suna kallo kai mutumin da kake cikin yalwa ce da kuma annashuwa, amma kai a zuciyarka kana jin wata irin ƙuna wanda babu wanda ya isa yayi maka ita sai Allah. To idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dafe mai da mutum haka, to shine Allah madaukakin sarki a nan gurin yake faɗa mana, yake cewa to waɗannan mutanen ba su da waɗannan masu cetonsu, ba su gagara Allah a doron ƙasa, domin akwai wani abin da ya faru a duniya, shine ne makanu yastati'una sam'a. A duniya ba su iya sauraro, don matsalar da suka samu a duniya shine sun kasa sauraron gaskiya su fahimce ta. Kuma gaskiyar ce muke faɗa a yanzu, domin abin da muke karanta yanzu Alƙur'ani. To shi kuma Alƙur'ani idan ana karanta shi, akwai wanda duk yadda ka yi ƙoƙarin ya fahimta ba zai fahimta ba. Allah da kansa yake cewa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi. Allah yake cewa ita wata jahannama da kuke ta kallo, mun riga mun wato kirkiran mata, mun zaba mata wasu da yawa daga cikin mutane da aljanu. Me ya faru? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ya ba su zuciya amma ba sa tunani da ita. Babu wata halitta ta zahiri wadda Allah bai musu ba ta zuciya da hankali, amma ba sa tunani da shi. Ga idanu ƙwaro-ƙwaro, amma Allah yake cewa wallahi ba sa gani da shi. Kannan kuma ga kunne, ba sa sauraro da kunna. Allah ce waɗannan kamar dabbobi suke, balhum adallu, sun ma fi dabbar bacewa. To irin waɗannan mutanen ne Allah ke cewa wailul kulli afakin asim. Allah ce narkon azaba ya tabbata ga dukkanin wanda yake mai kirin ƙarya kuma asimin mai yawan aikata zunubi. Waye shi? Allah ke cewa yasma'u ayatullah. Wannan mutumin da yake sauraron ayan Allah ana karantawa, amma summa yusiru mustakbiran ka allam yasma'aha, sai ka ga ya togace yana mai girman kai, kai ka ce bai taɓa ji ba. To zuciyarsa wannan an toshe ta, baya iya gane komai. Wani lokacin adawa da gaba ya sa baya iya sauraron mai faɗa masa gaskiya ya bi wannan gaskiyar ya amfana da ita. Amma kuma mu abin da addini ya karantar da mu shine Allah ya yabi wanda Allah yake cewa allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika allazina hadahumullahu. Allah ce waɗanda suke sauraron magana kuma su bi mafi kyawansa. To shi mutumin da yake da hankali kuma allabibi aƙili shine mutumin da yakan saurari zance ya fahimci menene gaske da take cikinsa domin ya aiki da shi. To amma su waɗancan kafaran su kuma girman kansu da kuma rashin hankali ya hana su saurari Alƙur'ani. Har suna cewa la tasma'u li hadha alquran, kada ku saurari wannan alqur'anin, wala fihi, ku kawo lagawo a ciki, tayu ku samu rinjaye. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala cewa kun ga waɗannan mutanen matsalar da suka samu a rayuwarsu shine ba sa yin sauraro na karɓa. Hasalan gaba da ƙiyayya da adawa da manzon Allah ya hana su saurari manzon Allah su ji gaskiyar da take bakinsa. Kuma gaskiyar da take bakin manzon Allah, in dai ka saurari manzon Allah, ai za ka yi imani da shi. Dan magana ba daga bakinsa ba ne. Allah ce la yantiqu anil hawa, shi ba magana son zuciya yake faɗa ba. In ka ga ya magana, in huwa illa mai wahayin yuha, wato maganganun manzon Allah wahayi ne da aka yi masa ita. Da haka wahayi ne, shi kuma wahayi ba maganar mutum ba ne. Shi yasa Allah yake ce da manzon Allah wa kullahum fi anfusihim qawlan baligan, ka faɗa musu wata magana isasshiya zuwa ga zuciyarsu, ba kunnuwansu za ka yi magana ba, ka faɗi magana tana shiga kunne zuciya ta yi, babu abin da yake kare ta. Amma in ka ga ɗan adam ya kasa fahimtar Allah, ya kasa fahimtar manzon Allah, Sallallahu alaihi wasallama, ya kasa fahimtar kansa, to ya kasa amfani da ni'imomi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mar na kunne, na idanu da kuma na zuciya. Kuma duk mutumin da ya kasa amfani da wannan, makomarsa wutar jahannama. Haka Allah tabaraka wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinn wal insi. To wannan makoma wannan mutum wutar jahannama in ka kasa amfani da su. To shine Allah matsarki ke cewa waɗannan mutanen ma kanu yastati'una sam'a, jinsu ya kasa amfana musu da komai, domin ko ya so ya ji din baya iya ji daidai. Hasalan in ma ya ji baya amfani da jin. Ba kaɗai ji ba, Allah ce wa ma kanu yubsirun, kuma sun kasance ba su da basira na gani na idanu. Ba ana nufin wai idon ba zara-zara yake ba, a idanunsu zara-zara ne, amma suna iya ganin gaskiya su fahimce ta? Ba sa iya yi. Wannan shine magana da ake faɗa. Shi yasa Allah yake cewa inna fa innahu la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ba in ka ji an ce wani ya zama makaho, ba ana nufin wai idanunsa ya makance ba, a zuciyar ce da take cikin kiraza ita ce ta makance. In ta makance kuma ɗan adam ya zama makaho. Sai ka zo ka da mutum kawai ya koma summun bukmun umyun. Allah ce fahum la yarji'un. Mutum a raye in ka masa magana ya saurare ka, in ka bar magana zai saurare ka, amma ba sauraren karɓa ba. Idan kana kallonsa yana kallon ka, yana da hankali na tunani, amma sai ka rasa ya aka ya zan kafiri kuma ya zan bai da hankali. Saboda Allah ke cuta irin waɗannan mutanen su ake kira summun bukum. Mutum ya zan bebe, ya zama kurma, ya zama ƙaho, kuma yana raye ga idanuwanka na kallo. To shi yasa ɗan adam dole ya fahimci ni'ima ta Allah Tabaraka wa ta'ala, ka fahimce ta kawai. Amfani ake da ita wajen fahimtar Allah da kuma taimakawa kai. Dan manzon Allah sama ya faɗa mana cewa duk ɗan adam da kake kallo a duniya yanzu ya zo duniya ne dan ya cinikin kansa. Ni da kai duk ciniki muka zo yi. Yace kullun nasu yaghdu fa ba'i'u nafsuhu, dukkaninmu nan mun rayuwa, mun rayu, mun wayi gari ne muna cinikin kanmu. Fa mu'tiquha aw mubiquha, wani zai yan toran daga cikin azaba ta shiga cikin ni'ima, wani kuma zai ɗauko ta daga yadda take sai afka daga cikin bala'i. Wannan zaɓin mu ne. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa mana, yake nuna mana cewa duk mutumin da ya zan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke masa komai. Ku yi haƙuri, cikin karatunmu mun yi tsallake. Allah yake cewa, na ɗauka a rama zai tuna min, wa ma kana lahum min dunillahi min awliya. Allah yake ce yudha'afa lahum al'azab, Allah zai musu ninkin azaba. To wannan ninki na azaba, kun san me ya kawo ta? Saboda sun zo da sharri guda biyu. Na farko sharrin zunubi, na biyu sharrin hana wasu bin Allah. To sai Allah ce da ninka masa azaba. Wasu suka ce ma'anar ninkin azaba a nan gurin shine ziyada, za a ƙara masa azaba akan azabarsu. Shi yasa mutum ya bi a hankali. Wallahi ranar tashin alkiyama duk waɗannan zancen da muke faɗa mutum zai gani ƙarara. Amma fa ku gane, wannan tunanin zai amfane ka ne a nan, amma ran tashin kiyama babu abin da zai amfane ka sai aikinka kawai. Waɗanda suka ƙaryata wutar jahannama, mai Allah ya ce? Ya ce summa latarawunnaha ainal mi yaqin. Idan a duniya ka ƙi yarda, ran tashin alƙiyama za ka ganta da idan yaqini. Ai za a ce to ga wutar. Sai ma Allah ya ce alaysa hadha bil haqqi? To in a duniya ka ce ƙarya ne, yanzu wannan ita ma ƙarya ce. Haka Allah zai gaya maka, yanzu wannan ƙarya ce. A lokacin baka da ansa sai eh wallahi ba ƙarya bace, amma za ta cece ka. Za ka iya samun ceto ne a nan duniya. To wannan mudha'afa ta azab, Allah ya ninka mutum azaba. Ku gane ita fa azabar lahira Allah ya gaya mana ba a amince mata wallahi. Da haka ko an ninka maka azaba, ko an ninninka maka azaba, ko azabar ka ita ce mafi kankanta irin azabar da za a yi wa Abu Talib, wanda aka ce duk a cikin wutar jahannama shi fi kowa sassaucin azaba. Amma shi ma kun san me, a samanta yake ba ƙasanta ba.
Kan nan kuma iya kafarsa take ci, amma ƙwaƙwalwarsa ta farfasa take. To irin wannan shi ne fa kowane sauƙin azaba ranar tashin alkiyama. To ina sauƙi take? Da ninkin da babu ninkin, kan nan kuma babu wani sauƙi da za ka samu. Ba wanda za ka yi wa magana. In bala'i ya bala'i, ‘yan wuta sai su kira Maluku, wa nado la Malik li yaqdi alaina rabbuk. Maluku, ka sa Ubangijinka ya kashe. Allah sai ya ce da su, ƙarshen sa mai Maluku zai faɗa musu, zai ce da ku innakum makisun, kuna nan dawwamammu a cikin azabar har abada, ba za ku fita ba. To saboda waɗannan abubuwan, mu kuma mu yi ƙoƙari mu gaba mu shiga wuta ba. Duk yadda za ka yi a duniya, kar ka yadda ka shiga wuta. Da haka ga ɗan adam da yake da hankali da kuma fahimtar abin da ya dace, kada ka sake ka shiga wutar jahannam. Mu dai muna roƙon Allah kada Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu shiga cikin wutar jahannama. To Allah yake cewa yudha'afu lahum al'azab ma kanu yastati'una sam'a wa ma kanu yubsirun. Sai Allah yake faɗa mana me ya same su kuma.
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Allah ce kun ga waɗannan mutanen, su suka yi asarar kansu. Dan adam yana da wahala ya fahimci me ake kira wani ya asarar kansa. A ce kai ka asarar kanka, kai baka ci riba kanka ba. Abin da ake buƙata shine dan adam da yake saye da sayarwa zai iya fara fahimtar bayani in aka fara ma. Idan kana saye da sayarwa, za a faɗa maka ai kai asara. Shine shi aka ce fa ma rabihat tijaratuhum, a ce kasuwancinka bai yi ne riba ba, maybe kasuwancinka ya zo da asara. Yanzu ka fahimci wannan, ka yi asara. To shi kuma wannan abin da yake shi kuma daban ne. Shine a'a, ba wai kasuwanci kai asara ba, kai kai asaran kanka. Shi yasa da muka haɗa da wannan hadisin da muka karanta a ɗazu, shine ɗan adam ya fahimci duk mun zo duniya ne cinikin kanmu. Ina fata an fahimta, mun zo duniya ne mu yi cinikin me? Kanmu. Kanmu na sayarwa ne ga Allah, ko mu ‘yanto ta ko kuma mu halaka ta. To mutumin da ya kasa ‘yanto kansa ya halaka ta, to shi kuma ya yi asarar wannan kan nashi. Shi ba shi kaɗai ba ne asarar ba. Allah ce ƙul, yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faɗa musu cewa innal khasirina, su asararru su ne alladhina khasiru anfusahum, wanda suka yi asarar kansu, wa ahlihim, suka yi asarar iyalansu, yawmal qiyamati, ran tashin kiyama. Allah ce ala zalika huwal khusranul mubin. Babu wata asara mabayyaniya fiye da wannan. Wata asara ce karara, kana kallon ta kasa an yi asara. Shine dan adam ya wayi gari yayi asarar kansa. Duk al'ummar da yake kaddara sa a duniya, an wayi gari ko suna wuta tare da shi, ko kuma shi yana wutar jahannama, su kuma suna aljanna, yayi asararsu. Domin abin da Allah ya faɗa maka shine ku anfusakum wa ahlikum nara. Ka tashi ka ceci kanka na farko, kan ka ceci iyalanka ka barin wutar jahannama. Domin kai a taimaka maka cewa ladina amanu wattaba'atun zuriyatuhum bi imani, Allah ce alhaqana bihim zuriyatun wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. Idan ka zo ka ɗora akan imani, ka zan mutumin kirki, Allah ce sai mu haɗa ka da zuriyarka a cikin gidan aljanna, ba tare da kowane ɗan adam bi ma'ana an ɗauke masa laifinsa ba, a'a. Ba tare da kowane ɗan adam an ɗauke masa ladansa ba, a'a. Ka zama mumuni, zuriyarka ta zama mumina. Shine addu'ar da annaba suke: rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata me a ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Allah ka sanya mu da zuriyarmu da matanmu, ka sanya mana wani irin farin ciki. Mai farin ciki shine ka wayi gari kana aljanna, kuma ƴan uwanka da abokan arziki da ƴaƴanka su ma suna aljanna, da matanka, a ce duk kuna aljanna. Babu abin da ya kai wannan daɗi. To amma idan ka tashi asara, to sai kai asarar kanka kai, domin ka zo kai cinikin kanka ne, kuma sai kai asarar kanka, kuma baka ma tsaya ba, sai kuma kai asarar iyalanka waɗanda ya kamata a ce ka ba su kariya.
A duniya kana iya ƙoƙarin ka ga ba su ji yunwa ba. Duk wannan faɗi tashi wanda bil'adama yake a duniya baya so iyalansa su wahala. Da haka za ka iya tashi in aka ce zuwa ne ya mari matarka, ai sai inda ƙarfinka ya ƙare. In aka ce matarka ba ta da lafiya, sai inda dukiyarka ta ƙare. In aka ce ɗanka na cikin matsala, sai inda ƙarfinka ya ƙare. Amma a waye gari kana kallo zai shiga wutar jahannama, kuma ba abin da za ka iya yi. Ba abin da za ka iya yi, baka isa ka yi magana ba, baka isa ka ce wani abu ba. Kuma babban bala'i a ce ya shiga jahannama, kai ma ka shiga jahannama. Kuma kalma ɗaya ce, rabbana arinal ladhina adallana min aljinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfalina. Wannan shine abin da 'yan wuta za su faɗa. Allah ka nuna mu wanda suka batar da mu. Dan karan tashin alkiyama in kun shiga wuta zai ce Allah ka nuna mu ubana in bashi kashi. Dan Allah jama'a, ko wannan kalmar ya isa kaka shiga, ya isa kai ƙoƙari kaka shiga wuta gaskiya. Domin ɗanka so yake Allah ya nuna maka kai, don baka ɗora shi akan tarbiyya ba. Sai ya ce domin me ya sanya ka ƙarƙashin digadigansa ya take ka don ka zama makaskanci. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab. Ranar da za a yi baran-baran da wanda ya bi da wanda aka bi, an ga azaba, duk wata alaka ta duniya ta yanki. To shine Allah yake ce da mu ula'ika alladhina khasiru anfusahum, wa'annan su ne wa'anda suka yi asarar kansu su. Allah kada sa mai asarar kanmu. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa duk abin da suka kirkira a duniya suke kallon zai ba su kariya, Allah ya ce dalla anhum bai ma'ana zahabu anhum, sun tafi sun bar su. Lokacin da kake tunanin, kana tunanin ko anan ne lokacin da kuna yara, maybe ka je an dan baka kashi, sai ka ce bari ka je ka kira yayanka. Ka to da yayanka kana tafiya kana daga me ka faɗa, an je gurin faɗan a zauna, sai ka leƙo sai ka tarba yayan, shi ma ya me ya gudu kuma an barka. To ranar tashin alkiyama mutumin da ya riki wasu abubuwa yake bautawa sabanin Allah tabaraka wa ta'ala, yana bautar su, yana kallon za su cece shi, ranar tashin alkiyama wani abin da zai wa idza hushira nas, Allah ce kanu lahum me a'da'an wa kanu me bi ibadatihim me kafirin. Wannan ranar abin da kake bautawa, ko mutum ko aljan ko dutse ko wani ra'ayi, ranar zai fito yayi adawa da kai, ya gaba da kai. Lokacin ba shi ba kai. Kuma bautar da kai masa a duniya ce ƙarya kake yi, shi fa bai umarce ka ka bauta masa ba, shi ma ta kansa yake. Dutsen haka zai faɗa, gawar haka za ta faɗa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah Ubangiji ka cece mu. Allah kada ka sa mu shiga cikin wutar jahannama. Don ba bala'i a duniya a ce ka gama rayuwarka a duniya kam, wai ka waye gari kai dan wuta ne. Ina kallon bai ba. Ka waye gari da kai da waɗanda kake kiransa kafare ba su fahimci Allah ba, da kai da su ka gansu ka ganku a cikin wutar jahannama tare. Ina kallon abin bai ba. Allah ke cewa dalla anhum, zai gudu ya bar su, ya ɓace musu ma kanu yaftarun, abin da suka kasance suna kirkira. Wannan bari mu ƙara sa'a mana ke cewa la jarama.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Allah ya ce to kun ga waɗannan mutanen da suka yi wa Allah kirin ƙarya, suka ƙirƙiri wani tsari da wani addinin da ba Allah bane ya ƙirƙire shi, suka ce da wannan za a bauta Allah. Waɗannan mutanen da suka tsaya tsayin daka, me suke yi? Su ga cewar ba a yi wa Allah tabaraka wa ta'ala biyayya ba. Sai Allah tabaraka ta la jarama wala ba makawa, tabbas haqqun waɗannan mutanen fil akhirati, a ranar lahira, Allah ce humul akhsarun, su suka fi kowa asara, inji Allah. Sun fi kowa asara. Mulkin ya tafi, ƙarfin ya tafi, kuɗin ya tafi, duk abin da kake ji shi ya tafi, wanda zai taimaka maka ya tafi, iyalan sun tafi, an barka kai kaɗai, kuma wuta za ka shiga. Kuma wannan wutar Allah ce khalidina fiha abada, har abada ɗan adam zai dawwama a cikinta. Allah Ubangiji ya sa mu gane. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Yau muka fara tafsirin, amma Allah Ubangiji ya kai mu gobe ba mu tashi akan waɗanda kuma suke mutanen kirki, don yanzu mun ji kuma waɗanda suke su kuma mutanen banza ne. Allah kada ka samu a cikinsu. To Allah ya sa kuma wanda za mu karanta gobe ya zan muna da kwaɗayi mu kuma Allah ya sa kuma mu muna cikinsu. Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Sujjada, ruku, ya ce kafin ya kama shi ya dago. Ya ce yaya zai yi?
To, malam ke faɗa kai ne ka samu liman mai gaggawa, irin ko mai koton kurciya ko kuma wanda kuke kira fiju, ko na sa haka za a kira liman sai a ci wannan liman fa fiju ne. Wasu ma sun fi sa irin wannan masallatan kafin kayi ruku'u insha Allah kafin ka ɗago shi ya tafi sujada ma ya ɗago. To in ka same shi ya za a yi? Wato zan ba da wata fatawa wanda Ibn Jurayj ya tambaya a Ibn Yasar. Wani hadisi ne wanda Abdurrazzaq ya rawaito cikin musannaf ɗinsa. Ibn Jurayj sunansa Abdul Malik Ibn Jurayj. Sai ya tambayi Ata'i Ibn Yasar. Ya ce limamin fa na jinkirta sallah. Kenan baya ta da sallah da wuri. Sai ce to ni dai aljama'atu ahabbu ilayya. In ji Ata ya ce na fi kwaɗayi da sha'awa ta yin sallar jam'i. Wa illahi qabbiru usul jibali malan tajib. Ko da rana ta kai ga saman duwatsu can saman, muddin bata mai faɗi ba, ka jira shi in sallar la'asar ne ya zo a yi sallar, in dai bata faɗi ba ka jira shi a yi sallar jam'in tare. Sai ce Imamu na la yatimmu ruku, ya ce fa limamin baya cika ruku, ya ce fa atim anta, kai ka cika. Ya ce la yatimmu sujud, ba fa ya cika sujada, ya ce fa atim anta wa in sallama wan sarafa, ya ce kai ka cika sujada ko da liman ɗin ya sallame ya tafi. To wannan ita ce faɗa ta Imam Al'ayi. Da haka idan ka samu limami wanda ka ga cewar shi kuma da gaggawa gare shi, to kai kuma ba za ka bi shi a wannan gaggawar ba. Za ka yi ne amma za ka karanta iya abin da yake wajibi a kanka na shari'a, ba za ka yi ƙari ba. Abin da nake nufi shine idan aka yi ruku'u za a ce subhana rabbiyal mai azim, ba ma sai ka ce wa bihamdi ban gana ma ƙara wa bihamdi ko? To subhana rabbiyal azim din da mafi kankanta ka faɗa so nawa? So uku. Kada dan limaminka shi kuma mai gaggawa ne, kai kuma ka ɗinkuya ka faɗa so bakwai, kai kuma ka wuce abin da yake wajibi ne a kanka. To abin da ake buƙata shine yanda ya sujjadar shi ya ce Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, Allahu akbar. To kai kuma ka ce Allahu akbar, sai ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ka faɗa so nawa? Uku. Dan kuma sai ka miƙe. Kan dai ka yi abu sai yayi, kuma ko da ya sallame ya tafiyarsa, ka tabbatar kai ka cika abubuwa na shari'a a kanka, amma sallaka ta yi kuma ka samu jami'i. Shi kuma liman ɗin sai a ci gaba da masa nasiha har Allah Ubangiji ya sa ya gane. Na.
Assalamu alaikum. Ya ce malam, ina da tambaya akan addu'a. Idan bawa ya roki Allah sai bai ga mustajaba ta addu'a ba, ya ce yana iya daina wannan addu'a in ya daina?
Bai ga mustajaba, bai ga ijaba ba. Akwai abin da Ibn Adam yake cewa, ya ce alama ta ƙubulin du'a'i shine alhimmu ala du'a. Alama ta Allah ya ansa maka addu'a shine kaga kayin manta kana yin ta. Daga lokacin da ka gaji da addu'a to wani ba a karɓa ba kenan. Da haka shi Allah kuma ba a yi masa dole, kuma ba a gaya Allah yaushe zai biya. Idan kai addu'a ka daga hannu ka ce ya Rabbi ka biya min buƙata kaza, to akwai abubuwa. Na farko, ita kanta addu'ar aikin alheri. Idan ka yi ta kayi ibada, kana da lada za a rubuta maka na yin wannan addu'a, ka samu lada. To wannan kaga ijaba ce ita ma ka samu. Na biyu, abin da ka roƙa ka samu. Ina fata an fahimta. Abin da ka roƙa ka ne ka samu. To shi kuma waye san alheri gare ka in ba Allah ba? Allah ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa mai sharrun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa mai khairun lakum. Wani abu zaka ji kana so kuma shari ne gare ka. Wani abu zaka ji kana ki Kuma alheri ne gare ka, domin wallahu ya alamu wa antum me la ta'lamuna. Kai ka daga hannu ka ce Allah ya ma kaza, shi Allah da ya halicce ka ya san in ya baka wannan abin da ka roƙa bala'i ne gare ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata ran yana tare da wasu mutane, sai aka kawo kyauta, sai ya kira wani a cike ba. Sahabi da yake tare da manzala sai ya ji wani ƙaiƙayi a ransa, sai ya ce, ya Rasulullahi, ni na kallon da dai wani ne aka ba. Sai manzala ke cewa ƙwarai, ai ina yin kyauta, wanda na ba kyautar ban fi son sa fiye da wanda na hana ba, amma ina tsoron kada Allah ya kifar da fuskarsa a cikin wutar jahannama. Ko a nan za ka ga ɗanka ka fi son sa, ba za ka iya siya mar mota ba. Wai in dai ka siya masa mota, a ranar za a kawo gawarsa. Dan in ya fita ya tafi nan da gudu, kafin ya dawo sai gawar, haka shi yake. To kuma ya za ka da shi? Sai ka bashi mota? Ba za ka bashi mota ba, amma ba ya ba ka son ya samu mota ba. To wannan ɗan adam kenan, ya kuma Allah wanda ya fi kowa saninka. Da haka ba duk abin da ka ɗaga hannu ka ce Allah ya baka yake baka ba, domin Allah ya fi ka sanin waye kai. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil waridi. Mun fi kusanci da mutum fiye da igiyar laka da jannayensa, wa'annan jijiyoyin yadda kake kusa da su wanda ana taɓa su ka mutu, to Allah ya fi kusa da kai fiye da wanda wannan igiyoyin suke kusa da kai nan. To wannan shine ya kamata ɗan adam ya gane. Da haka baka cewa ka daina addu'a saboda wai ba a biya maka ne buƙatar ka ba. Kan nan wata addu'ar kuma lokacin ne bai yi ba. Za a baka ma lokacin bai ba. Wani lokacin ba za ka tinka neman mulki ba tun kana yaro kana shekara 20, sai ka kai 80 sai a baka mulki. Saboda yanzu lokacin yayi. Yanzu ne lokacin yayi. Wala Allah da an baka shi na kana shekara 20 din, da tuntuni ka mutu. Ko da ka jefa al'umma cikin yaƙi, mamanka ta mutu, kakanta ka mutu, danginka sun mutu, kowa ma ya watse, garin ma babu shi, to kuma sai a baka. To shi yasa Allah shi ya sani amma kai baka sani ba. Na.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ya ce malam, mutum ne yake azumi kuma yana yawan yin abubuwa da Allah ya hana. Yaya azumin sa? Yana da azumi ko ba ya da azumi?
Na farko dai sun ce ba sa jin maganar ka.
Ya ce assalamu alaikum.
Yawwa, yanzu ana ji.
Mutum ne yake azumi amma bai daina sabo ma Allah ba. Shin azumin shi na nan ko kuma yaya hukuncin azumin shi?
A wajen Ibn Hazm baka da azumi. Ibn Hazm a cikin Muhalla ɗinsa yake cewa duk mutumin da ya azumi ya aikata zunubi cikin azumin, azumin ya tafi. Domin manzon na cewa man lam yada a qawla zur wal jahl wal amalu bihi falaysa lillahi hajatun fi ay yada ta'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da bai bar ƙarya ba da jahilci da aiki da ita, Allah baya da buƙatar dan ya bar abinci ko ya bar abin sha. Shi yasa Ibn Hazm ya ce baka da azumi. Na fara kawo maganar sa ne domin kai taka tsantsan, ba ina nufin baka da azumin bani a wurina. Shine azumi wato ba kawai mutum al-imsaku anil muftarat ba shine azumi ba. Ba kawai rashin ci, rashin sha, rashin abin da ba. Manzon Allah ya magana. Yake cewa asiyamu junna, ita fa azumin fa asalin da kuke kallo fa, ya ce garkuwa ce. Idan ranar azumin ɗayan ku ya zo, ya ce to babu batsa, kan nan babu ɗaga murya. As-sakhab, ko ka ɗaga murya ma ba a so. Da haka shi mai azumi ba ya aikata zunubi a lokacin da yake azumi, ba ka ƙarya. Shi yasa sahabban manzon Allah in ana azumi duk a masallaci suke zama. Haka suke zama, salafus salih ma a masallaci suke zama. Kawai in ka gama kasuwa ka dawo masallaci ka zauna har sai an sha ruwa. Me suke cewa? Muna ba azumin mu kariya ne, domin kada mu fice waje wani abu ya samu mai azumin mu. Da haka shi azumi da gaske ake protection ɗinsa. Mu problem ɗinmu shine in muna azumin kawai mun ɗauka an muka ji in abin nan a je a yi buɗe baki a tashi. A'a, shi azumin ana ba shi kariya domin shaiɗanu suna nan waɗanda ba a ɗaure ba. Domin a wancan hadisin aka ce za a ɗore shaiɗanu, sai wancan hadisin sai ya faɗa mana suwa ake ɗorewa, maradatu shayaɗin. Waɗannan masu tsaurin kai cikin shaiɗanu su ake ɗorewa. Kan nan shaiɗanu minal jinnati wal insi ɗin kuma su minal insi ɗin su kuma suna nan, su kuma shaiɗanun mutane ne. Kan nan ita kuma zuciyarka ita ma tana nan, ita ma shaiɗaniya ce. Anna nafsa la ammaratun mi bisu'i, ita ma tana nan tare da kai.
To haka ka yi ƙoƙari ka ba azumin ka kariya. Kamar da sahabbai suke ba azumin kariya, su zo masallaci su zauna, su ki zuwa guri kaza, domin yanzu da a ce a waje kake baka cikin masallacin nan, abin da za ka aikata da zai yi wa azumin ka illa na da yawa. Musamman kuma a garin Abuja muke, kun gane me nake bi da garin Abuja muke, kana fita nan za ka ga haram. Kuma wannan haramun din da yayi wa azumin ka illa, ko da bai rushe ba. Da haka duk mutumin da ya yi azumi kuma yake aikata abubuwa na haramun, wallahi za a iya wayar gari iya abin da yake da shi a azuminsa shine ya ji yunwa. Manzo Allah ya faɗi wannan a cikin hadisi, yake cewa wani mai azumin ba shi da komai a azuminsa sai dai ya ji yunwa, ji kishin ruwa, amma ladan azumin wurin Allah bai da shi. Da kada ka waye gari kai azumi a ce wurin Allah baka da lada. Allah ya sa mu gane.
Wani ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce, malam, ni dai ɗan kasuwa ne, kuma kayan da ke sayarwa ba shi da takamaiman farashi. Idan mai kuɗi ya zo, nakan ƙara masa kuɗi farashi in sa mai sauka, amma idan talaka ya zo, nakan sayar masa da sauƙi. Ya ce wani ya rage mishi, wani kuma na ƙara mishi. Ya ce, to malam, yaya hukuncin?
Dama shi ne kasuwar, a ragewa wani a kuma ƙara ne wani. Ku gane, ƙayyada farashi a shari'a ba wai halacci ba ne. Manzo Allah da kansa, sahabbai sun zo gurinsa suka ce, Rasulullahi, kaya sun tashi a garin Madina. Ya ce, kai mana sassauci, a mana price control. Ya ce, sa'ir lana, a hadisi na Anas, a zo a faɗa mana iya farashi. Sai ce a'a, Allah shi yake sauwaƙewa mutane, shi yake shimfiɗa mutane, kuma Allah shi yake ƙuntatawa. Ba da tsora na tashin alƙiyama wani ya biyo ni da wani zaluncin da yake kallon ni na zalunce shi. A addinin shari'a riba ba ta zama haramun, sai dai kada ka manta da maganar manzon Allah. Manzon Allah ya ce, Allah kai rahama ga bawa wanda yake samhan idza ba'a, samhan idza ishtara. Bawan da yake da sassauci da sauƙi in zai sayi abu, yana da sassauci da sauƙi kuma idan zai ne zai sayar. Kenan in zaka sai da mutane, sai ka kalli mutane ka dan musu sassauci. To amma yanzu misali yiwa mai kuɗi sassauci an taimaka masa? Ba a taimaka masa ba. Yana da kuɗi, ka samu a jikinsa mana. Wannan ba laifi ba ne. Ka gane, mutumin da zaka zo yanzu ko Abuja ne, in ka faɗa masa kai nawa ake sai da wannan na 2000, 2000, kai ya jima a wannan naka is fake, saboda yana da kuɗi. Nawa ne? 7,000. Okay, it's okay, sai ya biya. Haka ne ko ba haka ba? Gashi nan a Abuja, kun gane. Da haka akwai wanda shi kuma idan ya zo, nawa ne abin nan, ka ce da shi 1,000, sai ce ka ji tsoron Allah, 1,000 ne so kuke mutu. An gane me nake ne? Shi kuma irin yadda Allah ya yi shi kenan, shi kuma abin da yake buƙata a sassauta masa. To dole wani zai tada me wani, amma shari'a bata haramta maka ka ci riba gurin mutum ba, ka kayyade wa kanka farashin da kake so, yau ka sayar can sama, gobe ka sayar me ƙasa. Ya danganta ga wanda ya zo da kuma cinikin da kuka yi. Shari'a bata haramta maka shi ba, kana da wannan damar. Amma idan dalili na sassauci ya kama a yi wa mutane sassauci, Allah zai baka mai ladanka da sassauci. Addini na son ya kamata, shari'a tana son ya kamata, amma ba ruwanta da ya kamata. Wannan abubuwan ya kamata ne, amma shari'a bata kallafa maka ba cewa lallai sai ka aje kayanka ƙasa. Da haka babu laifi insha Allah abin da ya aikata. A shi yasa kuma irin waɗannan aka ce ɗan kasuwa ya dinka yawan sadaka. Iyayenmu suna yi, Allah ya saka mu da alheri. Duk wanda ya taso da iyayenmu zai tarar kafin a tafi kasuwa tun safe sai an sai ko sai an yi sadaka da shi. Kan nan in zai tafi kasuwa zai sadaka. A kasuwar ma ana zuwa farko abin da zai fara yi zai sadaka. Idan aka yi kasuwa lokacin sallah zai sadaka. Idan aka idan da kasuwa shi ma zai ne zai sadaka. Idan kun tambaye iyayenmu ko kuma iyayenmu a nan za su gano wannan maganganun, za ku tarar ɗabi'an mutu kenan. Saboda ya zo a cikin hadisi ne Imam Bukhari, manzala ke cewa faɗan kasuwa fa rantse-rantse da ƙarece-ƙarece kan shiga cikin kasuwancinsa, ya ce fa shawwibuhu bi sadaka, ku goge su, ku yi aburgeti ɗinsa da sadaka. Da haka ɗan kasuwa ya dinka yawaita sadaka, ɗan waɗannan abubuwan da zai dinka ɗan samun ɗan sauƙi a kansu. A babu laifi insha Allah. Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.